Sai manzo Allah ya ce za a wayi gari a cikin wani fitina na zamani, a ƙarshen zamani zai zama mutumin da ya riƙe addini a wannan lokaci, in ji manzo Allah, yana da ladan shahidai guda 50. Shahidai daga cikin sahabban manzan Allah, ka lissafa shahidai a cikin sahabban manzan Allah su 50, to wanda ya samu kansa a ƙarshen zamani kuma ya riko da addininsa, to zai samu ladan shahidai 50. To menene yasa mutum zai samu wannan? Saboda a wannan lokaci gurɓacewar imani da juyawa addini baya zai yawaita, sai zama ƙalilan ne cikin mutane za su riƙa riko da addininsu, da dama sun bar addini. So in ka koma shi kuma wannan hadisin, ba da al-islamu ghariban fa sayudu gariban. So ka koma jawabin da malamai suka yi, sai ka fara tambaya ya musulunci ya fara. To za ka fahimci musulunci ya fara ne a lokacin da mutane suna yin shi a ɓoye, mutane suna ɓoyewa su yi addinin. Lokacin musulmi, in an kama wanda ya kasance musulmi a lokacin, yana fuskantar tsangwama da wulakanci. Sa'annan daga baya musulunci ya samu ƙarfi. To sai annabi ya ce to musulunci in zai koma, zai koma irin wancan rayuwar ta farko ne da ta yi. To sai ka tambaya ya annabi ya fara. Annabi ya fara addini ne shi shi kadai a lokacin da kowa bai yarda da shi ba. Daga shi sai matarsa Khadija, ya samu ƙarin na biyu Abubakar. Duka akwai wani sahabi ana ce mishi Amru bin Abasa. Wannan sahabi yana ba da labarin musuluntarsa, ya ce ya ji labarin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na je na tadda annabi yana ɓoyewa, baya iya yin addini a bayyane, sannan mutanensa sun yi ca a kansa. Sai ce sai na je na same shi na ce, wannan addinin da ka zo da shi, me addini yake umurta? Sai manzo Allah ya ce mishi yana umurtan mu da abubuwa guda uku. Na farko, mu bauta wa Allah kai mu masa shirka. Na biyu, mu nisanci gumaka. Na uku, mu sada zumunci. Da mutumin ya ja ka ya ce lalle addini ne mai kyau, amma da waye da waye ke tare da kai akan wannan ra'ayi na addini? Sai ce bayi bawa ne da ɗa. Waye bawa a lokacin? Su Suhaibu ne, su Bilal ne, su ne kawai tare da manzo Allah. Waye ɗa a lokacin? Abubakar ne. Kenan a lokacin addinin duka bai wuce mutane uku ba. Da ya ga annaba a wannan yanayi sai ce ya Rasulallah, zan musulunta. Sai annabi sai ya kalle shi ya ce wallahi ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Ka dai je ka ci gaba da gwagwarmaya, ka bari idan lamarin nan ya yi girma ya bunƙasa, to ka taho ka zo ka musulunta. Amma yanzu ina mai tabbatar maka ba za ka yi musulunta ba. Gashi yanzu ya fahimci gaskiya kuma yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai musulunta. So amma annabi yana ce mishi a'a, saboda a lokacin in ya musulunta to bala'in zai tunkara da yawa. Shine har sai da musulunci ya bunƙasa, har sai da aka yi hijira aka koma garin Madina, sai ga mutumin ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ke ce ya Rasulullahi, ka tuna ni? Sai manzo Allah ya ce na tuna ka, kai ne wane wane da ka zo ko? Ya ce yanzu ya Rasulullahi zan iya musulunta? Ya ce zaka iya, saboda yanzu mun samu ƙarfi, mun samu fawa, ko da wani abu zai faru da kai za a iya baka kariya. Amma a wancan lokacin ba mai iya baka kariya. Sai da aka waye gari kowane kabila, duk wanda ya musulunta a cikin wannan kabilar, kabilar za su haɗu su cutar da shi, ko su kashe shi, ko su azabtar da shi, ko su ɗaure shi. Abin da yake faruwa kenan. To kaga fa yadda musulunci ya fara. Har sai da aka waye gari sahabbai sun kasance suna shiga cikin musifa na duka, yunwatarwa, hana ruwa, duka suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi baka roka mana Allah ya ba mu mafita ba? Sai manzo Allah ya ce ai kuna gaggawa ne. An yi lokacin da mutanen baya za a ɗauko zarto a sa a saman mutum, a ce ko dai ba addininsa ko a raba shi gida biyu. Ya ce wannan baya hana Ya bar addininsa. Ya ce walakin nakum qaumun tasta'jilun, ku mutane ne masu gaggawa. So gurba shine yin addini a sadda ba kowa ke iyawa ba, wani yana so ya amma tsangwama ya hana shi. To idan kuka duba wancan lokacin da aka azabtar da sahabbai, aka kashe na kashewa, wanda tarihin in muka ɗauko daban-daban ba za mu ka awa ɗaya ma ba zai mana ba, daban-daban abubuwan da aka musu tun daga kan hijira, waɗanda aka kashe su Asim, su Yasir, su Sumayya, duk sahabban manzo Allah ne. To ka duba yadda musulunci ya fara, haka musulunci ya koma sai dai ka ɓoye ka yi addinin. To yanzu kuma ya yake? Yanzu ya musulmi suke rayuwa a wannan zamanin? Duk inda ka san musulmi na rayuwa, a raunace ke rayuwa yanzu, a tsorace ke addininsa, sawa'un a inda suke su suka fi yawa ko ba su suka fi yawa ba. To shi yasa Allah ta'ala da ya tashi magana, duka irin waɗannan ya ba mu labarinsu. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzi na khalaw walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u, sai ce wad-darra wazilzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce aljanna fa ba zai yi ku shiga ba sai kun ji a jika irin yadda mutanen baya suka ji a jika. Kaga qutila ashabul ukhdud, Allah ya ce annari zatul waqud. Wa'innan ma mutane ne da Allah ya ba da labarinsu da wani sarki. Wuta aka kunna saboda suna mumunai, aka ce duk wanda ya san yayi imani da Allah a wannan lokaci to ya zo ga wuta ya fada, in baka fada ma za a tura ka. Allah ya ce annari zatul waqut idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Abinda suke wa mumunai al'amari ne wanda an shiga an shaida. Allah ce wa ma naqamu minhum, laifin da suka yi kai aka kona su da ransu a wuta, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifin su ko sun yarda da Allah shi kadai za su bauta mawa. Ka kalla abin da yake faruwa a Turkistan, wani yanki ne da ke yankin Sin, wanda hankalin mutane har yanzu bai kai a wajen ba. Abin da ake wa musulmi a wannan gurin, in kana bin social media, ko dai ka ce bai gaza abin da ke faruwa a Falastina ba, ko ma ya wuce. Da akwai wani bidiyo da dai karo da shi daga jiya zuwa yau, idan ka kalli bidiyon hankalinka sai ya tashi. Musulmi ne daga cikin azabtar wanda suke masa, malam danne shi suka yi suka cire mishi gabansa, ba laifinsa kawai shi musulmi ne. Mace tana zaune da iyalinta da 'ya'yanta, za a zo a kwashe 'ya'yan aje a kai su prison, laifinsu su musulmi ne. An kulla masallatai ba a san adadi ba, kar a yi sallah a Turkistan a yankin Sin, shine China. Ka kalli halin ga musulmai Uyghur, har yanzu musifar da suke ciki ya wuce yadda kake ake lissafi. Sun fito suna alƙunuti, suna neman Ubangiji ya kawo musu ɗauki game da yadda za su tsira da addininsu. Wannan shine halin da musulmi ke rayuwa. To shi yasa annabi ya ce ba da al-islamu gariban fa sayudu gariban. Yanzu akwai wata a yankin Ghana ana ce mata Arika, Kirista ce, yanzu sunanta ya koma Sakina. Ina kallon hatta hotunan da irin azabtar wanda aka yi mata, laifinta kawai ta musulunta. Akwai wani malami yana ce mishi a Sheikh Walid Kurdi, a wajen shi ta musulunta. Bayan ta musulunta ta koma cikin ahalinta, shine suka kama ta suka dinga azabtar da ita da kuma tilasta mata barin addinin musulunci. Wannan a Ghana ya faru, kuma wannan abin duka bai wuce kwana 2 da faruwansa. Daga ƙarshe dai musulmi suka san me za su yi, aka yi ƙoƙari dai aka kubuto da wannan yarinya, domin ta doge duk abin da za su mata sai dai su mata, amma ba za ta bar addinin ba. Da kalli fuskanta irin ji mata rauni da suka yi. Wannan ita ce halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za mu samu kanmu a ciki, wanda lokacin fitintunu ne da ya kamata mutum ya koma ya riko da addininsa. Yanzu a wani abin da ya faru a wani yanki na ƙasan Turawa. Da yake shi Allah almuntaqimu ne, shi Allah aljabbaru ne, fa'alun lima yurid ne. Wani Bayahude ne, wannan abin a CCTV ya faru. Musulmai na sallah a masallaci, masallaci ne mai ɗan gilas haka. Kawai wucewa da zai da ya ga ana sallah, kawai sai ya ɗauko abu ya dinga fasa gilas ɗin masallacin. To tunda kuma su suka fi yawa, waye sai ya zo ya tare shi ya ce kar yayi? Ya dinga fasa sai da ya raga-raga da gilas ɗin. Wani Bayahudi dan uwan shi ya zo wucewa, sai ya ga abin da yake bai dace ba, sai yana gaya mashi ya bari. Sai shaƙe wuyan Bayahudan dan uwan shi, yana cewa dan me zai hana shi. Shi kuma wannan Bayahudi da ya ga an fi ƙarfin shi, sai ya wuce, sai ya ƙyale shi. Sai da ya tabbata ya yi rugu-rugu da wajajen da musulmi ke sallah, shi kadai fa. A lokacin musulmai suna can suna sallah ma, ba wanda ma ya tanka shi. Abin da zai baka mamaki, ba a yi minti 1 ba da abin, tunda wajen bakin hanya ne, ya gama kenan zai tsallaka, sai mota ta zo ta ɗauke shi, ta yi ƙuliƙulin rakiya da shi. To wannan shine yake nuna maka al'amarin musulunci yadda yake tafiya. Ba wai mutane ne ke kare shi ba, Allah ke karewa. Duk wanda kuma ya raba addini, sai an yi ƙoƙarin ɓata shi a duniya, sai an yi ƙoƙarin liƙa masa duk wani abin da ka sani wanda bai kamata ba. Yanzu ka duba da yadda aka sa Najeriya yanzu a gaba. Najeriya an sa ta a gaba ne saboda me? Kasantuwan musulmai muna, ka duba duk Afirka, da wahala ka samu ƙasar da ake riko da addini irin Najeriya. Duk lalacewar da kake gani ake da shi nan, ka je ka yi bincika. Da wahala ka samu ƙasar da take da yawan mahaddata irin Najeriya, da yawan malamai masu karantarwa irin Najeriya. Ko ka san to dole Turawa su samu da ido. To duk makirce-makircen da ake ta shiryawa tun daga kan kirkiran Boko Haram duka. Yanzu ka ga wani abu guda biyu da ya kamata hankalinka ya zo kusa ka yi nazari. Boko Haram sun fita da suna ne ta Ahlus Sunna, amma ba wanda ya sha. Kai musulmi ne, kai dan dariƙa, kowaye bai sha ba a hannunsu. To ka duba su kuma bandit mana. Su kuma yanzu in ka dube su, kowanne in ka gan shi yana da hoton ya ina a girjinsa. Sannan har maulidi suna yi. Me ake so a nuna maka? So ake ku shagalta da yi wa junanku sharri. Sannan dukkaninku kowanne a mashi kalawar sharrin cewa ɗan ta'adda ne. Aka kar ka sha mamaki wata rana na maulidi a jiho bam a ce an gano cewa bandit ne suke maulidi a wajen. Dan ka fahimci sharrin ba kan wata ƙungiya ba ne kawai. In dai kai sunanka musulmi, duk lalacewanka, to kana cikin lissafi. Yanzu ku duba kwanan nan Amerika da take ta ƙoƙarin dai sai ta mamaye, sai ta shige da fice game da Najeriya. Me manufanta? Manufanta shine musulunci ne. Dan kafin ta shigo ta yi furucin cewa za ta yi ƙoƙarin ƙaƙaba wa duk jihohin da suke shari'ar musulunci takunkumi. Ta faɗa ko bata faɗa ba? Ta faɗa wannan. Wannan gabanin su fara sharrin cewa ana kashe kiristoci ne suka faɗa wannan magana. Daga nan sai mataki na biyu, to ana kashe kiristoci. Dole gwamnatin Najeriya ta miƙa wuya su shigo su yi abin da za su yi. Yanzu an turo sojojin Amerika fiye da 200 wannan ƙasar, yanzu haka suna cikin ƙasar nan. To bayan wannan,
Akwai ayyuka da muka saka a gaba wanda kuke gani na gina makaranta da muka saka shi a gaba. Wanda yin makarantar muna so mai hawa ɗaya ne, makaranta ce ta haddan Kur'ani, kuma yanzu an fara aiki sakamakon launching da muka gabatar na gidauniyar taimakawa. To mutane, alhamdulillahi, an samu mutane da dama da suka ba da gudunmawa wanda aikin ana nan ana yin shi. Kuma sai dai yanzu akwai abubuwa da dama a ƙasa. Na farko, akwai aikin siyan tanki. Tanki da za mu siya wanda zai taimaka wajen, tunda mun samu an mana borehole, to tankin da za mu saka wanda za a dinga zuba ruwan aikin. So tankin ya kai wajen 200,000. So muna buƙata mu siya wannan tanki.
Muna buƙatar mutane su ƙara taimakawa. Abu na biyu dai, blocks ya yi ƙaranci. Ana buƙatar ƙarin blocks da siminti domin ci gaba da wannan aiki. Muna so idan mun kai foundation ya tsaya, so za mu dakata da aikin sai bayan Ramadana. So da haka in azumi ya zo za mu dakata. Me yasa? Saboda muna da aikin ciyar da marayu, gajiyayyu, mutane kenan talakawa wanda ba su da abubuwan da za su ci. Sannan muna da aikin tafsiri gida, gudanar da tafsiri, aikace-aikacen tafsiri, har data da ake saka a ɗauki karatu. Sannan kuma gashi nan wayan mu da muke ɗaukan karatu da shi ya fara ba mu matsala. Wani lokaci ya ɗauke, wani lokaci ya dawo. In san samu ne kaga akwai buƙatan a canza. Sannan kuma akwai alarammomi da suke jan baƙi, akwai masu jaman da safe na mata, akwai masu jawa da daddare. Duka wannan a cikin gidauniyar muke ɗaukan nauyinsu. Sannan kuma akwai masu ɗaukan bidiyo, masu mana recording, duka a ciki ake wannan aiki. Da kuma sa mai a mota da za a je a yi tafsiri a dawo. Duka wannan ba wani ke ɗaukan nauyi ba, irin wannan abubuwan da muke gabatarwa na ku taimaka shi yake tafiyar da aikin. Kuma tsawon shekaru ba a gajiya ba, kuma mutane ba su kasa ba, kuma ba ma fata mutane su kasa, muna fata Allah ya ba da iko. To saboda haka wannan abin ya haɗa biyu ne yanzu, da na ginin makaranta da na kuma abin da ya shafi taimakon aikace-aikacen tafsiri da kuma ciyar da mutane. Muna buƙata mutane su taimaka, kuma muna buƙata muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ninninka ma wanda ya taimaka da alkhairinsa. Allah ta'ala ya sanya ya zama sanadiyya na shiga aljanna. In damuwa ce Allah ka yaye muku, ka yaye ma duk wanda ya bayar da wannan gudunmawa damuwa. Ubangiji, duk wanda ya bayar da gudunmawa Allah ta'ala kar ka tozarta shi. In kasuwanci ne ka taimake shi akai, duk abin da yake nema na alkhairi ka bashi, abin da yake gudu na sharri ka tsare shi. Insha Allah wannan yana daga cikin addu'an da za mu yi har cikin watan Ramadana ga duk wanda ya ba da gudunmawansa a cikin wannan aikin alkhairi. Duk abin da muka yi na ibada za mu sanya mutum addu'a. To wanda yake buƙata ya ba da gudunmawa ga account number wanda yake 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393. Bari in ƙara maimaitawa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ya tura ta Nita, za mu ba da account, za mu ba da number mu ta WhatsApp, kai mana magana, ko kuma wanda yake da neman ƙarin jawabi, duka za ku iya magana ta WhatsApp ta wannan number 090 31 69 24 24, 090. WhatsApp za ka same mu insha Allah, 24 hours za ka same mu a WhatsApp, 090 31 69 24 24, ko kuma in faɗa da Hausa 09031692424. Wannan shine number mu na WhatsApp. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Ba da gudunmawa daga kowane ɓangare. Ubangiji muke roƙo ya sa muku a mizani. Sai dai har yanzu aiki akwai aiki sosai a ƙasa. In kun lura nan wajen an yi foundation na gidan sama ne, nan kuma abin da ya shafi wajen kwana ne. Idan makarantar ta kankama, muna so mu mai da wajen ya zama in ɗalibai ya kama body ɗin ya kankama, to za mu mai da shi wajen da zai zama ɗalibai suna da wajen kwana, nan kuma akwai ajujuwa. To akwai buƙatar yanzu a sayi rodi wajen ₦400,000 da 'yan kai. So akwai kuɗin rodi a ƙasa, amma matsalar da ake da shi kuɗin masu aiki. To siyan kayayyaki yau da kullum shi yasa abubuwan kaga dole akwai buƙatar mutane su ƙara dagewa wajen ba da gudunmawa. So aƙalla yanzu kaga muna buƙatar abin da zai tayar mana da foundation a ƙara samun kamar 400,000 ko 500,000 da za a iya ci gaba da wannan aiki wanda zai tada foundation ɗin har a kammala. Ba wai har a kammala ba, shi abin da zai fara da samar mana da casting na ƙasa kenan wajen a samar da foundation na ƙasa kafin a zo a ci gaba. So muna buƙatan mutane su ƙara zage dantse da ba da gudunmawa domin ci gaba da shi wannan aiki.
A wannan guri, kamar yadda kuke gani dai, aiki na tafiya. Nan ɗin kuma muna so insha Allah ta'ala kafin dai azumi ya kama ya zamanto cewa shi ma wannan an ɗaga shi. So amma wannan ba zai faru ba dole sai da gudunmawanku da kuma sadaukarwanku kamar yadda aka saba. Za mu ba da account number da muka saba bayarwa, kuma wanda yake fata kike yi da kuɗin da zai iya turawa misali ta Nita, shi ma akwai account da muke bayarwa ta Nita. Misali wani na so ya tura, so amma Nita yake da shi, musamman mutanen Niger ko Algeria, so za su iya turawa ta Nita. Shi za mu ba da number WhatsApp da za ka iya samun mun baka number na Nita da za ka tura mana. In ka tura kuma za mu karɓa. Amma dai asalin account number mu shine mai suna 0000, wato 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393, 0009899393. Za ka iya turawa a cikin wannan account number insha Allah ta'ala. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan account, sunan bankin Jaiz Bank, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya sami mu ta WhatsApp zai iya samun mu ta wannan domin ya ƙara samun ƙarin jawabi ko ya tabbatar da cewa mu ne, to zai sami mu ta wannan number ta WhatsApp 09031 69 24 24, 09031692424, 090 31 69 24 24, 090 61 09031 69 24 24. WhatsApp namu kenan insha Allah ta'ala. Muna fatan mai ba da gudunmawa Allah ta'ala ya nanka masa, wanda zai sai bulo ya ƙara mana siminti duka har dai a gama aikin. Allah shi kaɗai ya san abin da zai mai mana gurbin da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu kuma ya sa mizani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.